Yunƙurin juyin mulki a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka fara ziyarta wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne muke samun wani labari mara daɗi daga ƙasar Nijar. Jami'an tsaro sun datse hanyar zuwa fadar shugaban ƙasar Nijar a cikin wani yanayi da ake fargabar mai yiwuwa na barazanar juyin mulki ne. Dakaru na musamman sun datse hanyar da ake kaiwa fadar shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, shugaba Muhammadu Bazoum. Sai dai majiyar bata yi ƙarin bayani akan halin da ake ciki ba da kuma dalilin da ya sanya jami'an tsaro datse hanyar isa ga fadar shugaban ƙasar ta Nijar da ke birnin Yamai. Wani mai magana da manema labarai da kuma labarin da muka samu daga kamfanin dillancin labarai na AFP ya shaida mana tashar AA Boka cewa baya ga tsare yankin fadar shugaban ƙasa, babu wani abu da ya biyo baya, inda ababen hawa ke zirga-zirga kamar yadda aka saba. Haka zalika babu yawaitar jami'an tsaro da ke sintiri, sannan ba a jiyo amon sautin harbin bindiga ba. Jamhuriyar Nijar da ke yammacin nahiyar Afirka da na daga cikin ƙasashen da ke gaba wajen fuskantar matsalolin juyin mulki, wanda aka yi sau uku ko kuma aka yi sau huɗu a ƙasar, tare da yunƙurin aiwatar da wasu daban-daban tun bayan da ta samu 'yancin kai daga Faransa a shekara ta 1960. Juyin mulki na ƙarshe da aka yi a Nijar shine na shekara ta 2010, inda sojoji suka hamɓarar da shugaban wancan lokaci, wato Muhammadu Tanja. A shekara ta 2021 haka aka zaɓi shugaba mai ci Bazoum Muhammad, wanda yake da alaƙa kyakkyawa da ƙasar Faransa, ƙasar da ke ci gaba da taimakawa gwamnatinsa wajen yaƙi da mayaƙan 'yan ta'adda da ke tsallakawa cikin Nijar ɗin daga maƙwabtan Mali da Najeriya a yankunan na kudu maso gabashi da kuma arewa maso gabashi. Shugaba Muhammadu Bazoum yi ƙoƙarin yi masa juyin mulki tun kafin a rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Wannan ce ta sa wanda suke shirya wannan maƙarƙashiya har yanzu ba su haƙura ba. Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin dai, a yanayin yadda yake tafi da mulkinsa, 'yan Nijar sai san barka, saboda irin yadda ya shimfiɗa manyan tituna da kuma da gyara ita kanta ƙasar Nijar wajen kawo musu ci gaba da gayyato ƙungiyoyi na diflomasiya. Ba ci da ɓangaren wutar lantarki da tituna, a ɓangaren ilimi ma shugaba Muhammadu Bazoum ɗin kwanan nan ya fitar da wani rahoto inda yake cewa za a kansil ɗin makarantu masu zaman kansu domin 'ya'yan talakawa su amfana. Ko me yasa ake yunƙurin yi wa shugaba Muhammadu Bazoum ɗin juyin mulki? Mun samu tattaunawa da mutane da dama, inda wasu suke ganin cewa akwai wanda a ƙasa tsakaninsu, duk da dai cewa irin yadda ya ɗebo salon mulkin nasa na a taimaki talaka ne. Kar ku manta, idan kuka zo fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Sannan kuma a wani taro da aka yi na yammacin Afirka, wato ECOWAS, an ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fidda wani bayani inda ya ce ba za su lamunci juyi mulki akai-akai a wannan yanki na Afirka ta yamma ba, wato ECOWAS kenan, wanda ake cewa CEDEAO da France. Kuma ba a yi sati 2 ba sai gashi ana ƙoƙarin yin juyin mulki a ƙasar Nijar. Muna roƙon Allah ya kawo mana tsaro da ci gaba a wannan yankuna namu. Amma shugaba Muhammadu Bazoum yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen kare ƙasar Nijar daga sharrin 'yan ta'adda, duba da yadda Mali aka yi juyin mulki kuma har yanzu tsugunnu bata ƙare ba. Sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba.